Hukumar gudanar da tsarin wutar lantarki ta ƙasa ta ce an samu gagarumin raguwa wajen samar da wutar lantarki. Hakan ya biyo bayan yajin aiki da ƙungiyar manyan ma'aikatan mai da iskar gas ta shiga. A sanarwar da ta fitar a safiyar yau Talata, hukumar ta ce rikicin ya haddasa ƙarancin iskar gas a faɗin ƙasar, abin da ya shafi samar da wutar lantarki. A nan kuma, fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan na da cikakken 'yancin tsayawa takarar shugabanci a shekarar 2027, sai dai fadar ta ce 'yan Najeriya ba su manta da wahalar da aka sha a lokacin mulkinsa ba. Daga ƙetare kuma, taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan kasuwanci da ci gaba ta yi gargaɗi cewa ƙasashen Afirka na iya fuskantar ƙarin haraji da taƙaita shiga kasuwannin Amurka. Hakan na zuwa ne bayan ƙarewar yarjejeniyar AGOA a yau Talata. Wato tsarin AGOA wanda ya yi aiki shekaru 25 ya baiwa sama da ƙasashe 30 na Afirka damar fitar da kayayyaki zuwa Amurka ba tare da biyan haraji ba. Daga wasanni kuma, Arsenal na tattaunawa kan ɗan wasan gefe wato Bukayo Saka kan sabon kwantiragi wanda zai sanya shi ɗaya daga cikin 'yan wasan da ke samun albashi mafi tsoka a ƙungiyar. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.